Da yake jawabi a wajen taron na yau, gwamnan ya bayyana wannan mataki a matsayin raini ga mutanen Kano da kuma tauye ruhin haɗin kan ƙasa. Ga abin da gwamna yake cewa.
I would like to seize this opportunity as a Nigerian, as Kano citizen, and as the Chief Security Officer of Kano State to condemn the
Ina so in yi amfani da wannan dama a matsayina na ɗan Najeriya, ɗan Kano kuma babban jami'in tsaro na jihar Kano, in yi tir da halin rashin ɗa'a da nuna son kai da kwamishinan 'yan sanda na yanzu ke nunawa a Kano. Kamar yadda kuke gani, a wannan rana mai tarihi da bikin 'yancin kai na Najeriya, ya yanke shawaran janye jami'ansa da faretin da ake yi don martaba wannan rana bisa wasu dalilai na ƙashin kansa da na jama'arsa.
And best known to his people. You can see I used my own pilot car to go round.
Kuna gani, sai da na yi amfani da motar jagora da take jerin tawagar motocina wajen zagayawa don duba mahalarta wannan taro. Wannan ba daidai ba ne. Wannan rashin biyayya ne ga Jamhuriyar Tarayyar Najeriya.
Disservice to the Federal Republic of Nigeria.
Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa rashin halartar kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano tare da jami'ansa a jerin gwanon bikin ranar 'yancin kai na Najeriya ya kasance matakin da aka ɗauka da gangan, wanda hakan ya jawo jihar kunya a rana mai tarihi. Bisa ga wannan, gwamna ya nemi shugaban ƙasa da ya gaggauta cire kwamishinan 'yan sanda daga jihar Kano.
I therefore wish to seize this opportunity to call on the President of the Federal Republic of Nigeria.
Ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya cire kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano a yau ɗin nan.
To remove the Commissioner of Police from Kano State today.
Gwamnan na Kano ya ce bai kamata a ce hukumomin tsaro ba, musamman a Kano, su riƙa shiga harkokin siyasa, domin hakan ba zai amfani kowa ba a Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.